Ko jiya da an samu mace iri na uku, billahi lazi da sai an kashe ɗan sanda.
A gaban kuma baban shi suka harbe shi, suka kashe shi.
Kuma an biyo gawar shi wai ana wurga mai tear gas.
Wannan da kuke gani wato wasu al'umma ne daga yankin Barnawa da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, wanda suka fusata daidai lokacin da suke zargin jami'an tsaro da harbe ɗaya daga cikin 'ya'yansu. Shin ko me ya faru? Abubakar Haladu Umafa, wakilinmu wanda ya kasance a wannan guri, kuma ga rahoton da ya kawo mana.
Cikakken sunanka?
Na'am, sunana Abubakar.
Menene ya faru kuma nan ina ne?
Eh, nan Barnawa ne, Barnawa, gunduman Barnawa.
Me ya faru?
Eh, wayannan ma'aikata da ake kiransu Joint Task Force ɗin nan, wanda ake haɗakan hukuma iri-iri, duk wani mai kaki, sun shigo kame kamar yadda suka saba kaman masu laifi, masu shaye-shaye. To dama idan suka shigo, yawanci ka san za ka ga ana guje-guje, za ka ga ana guje-guje. To garin guje-gujen nan, wani yaro ɗan ƙarami wanda bai san ma me ake yi ba, kawai ɗaya daga cikin hukumar nan ya samu bindiga ya ɗauke yaron nan ya kashe shi.
Dan ni wa'insu ma suna cewa ni aka harba, saboda ni a gabana abin ya faru. Suna zuwa, ɗayan ya sa baƙin riga, yana zuwa sai ya harbi, yana yin harbi, mun sa sama ne ya harba. Ka gane ai, muna duba ya muka ga ai ƙaninmu ne aka harba a ƙasa, ya faɗi jini.
Da suka kashe, suka bi mu gida, suka hana mu zama, suka dinga watsa mana suka tear gas, wasu sun suma. 'Ya'yan Barnawa wallahi suna da girmamawa. Ba a taɓa yaƙin addini a Barnawa ba. Ko an fara za a kashe shi, idan aka ce yaro ya bari, zai bari. To idan suna so a yi a dinga fito na fito, za a yi, za a yi ɗamara. Ko jiya da an samu mace iri na uku, billahi lazi da sai an kashe ɗan sanda.
Ni ƙanina ne, ba shaye-shaye ke ba, ba wani abu ba. Suka harbe shi, suka yi mashi mummunan harbi, suka kashe shi.
In ban da ma Allah ya hukunta hakan zai faru da shi, yana zaune ana mun jajjage, da a gama jajjagen da sa jajjage a kayan miya, yaron nan ya fita, yana fita ba wani abu ya musu ba, ba komai ba, suka harbe shi. Kuma an biyo gawar shi wai ana wurga mai tear gas. Yanzu haka inna shi tana nan kwance a ɗaki, ba ta da lafiya. Wannan wani irin abu ne?
Mun zanta da iyayen wannan yaro don jin me ya faru.
Sunana Abdullahi Musa Jibrin.
Shi marigayi menene sunan shi?
Sunan shi Abubakar Saddiq Abdullahi, yana shekara 23.
A kuna a daidai ina ne abin ya faru?
A daidai bakin kasuwa can. Lokacin da ina cikin fili ne ana ƙwallo, ana training. Shi kuma yana tsaye daga wancan gefen. To sai na ce wannan training bai mun ba, sai na fito. Ba a yi minti 5 ba sai ga sojoji sun zo, motoci ya fi 30. Sai na ga waɗansu sun fito ta wannan kofan, waɗansu sun fito ta nan, hanya biyu ne. To lokacin da aka biyo wancan din, shi ne wanda aka so a kama din bai kamu ba, sai Abubakar shi kuma ya fito. Ina "Abubakar, tsaya, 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 Abubakar, tsaya." To cewa nake cewa tsaya ɗin nan shine tsaya, aka riƙe shi a baya. To na ce to alhamdulillah, tunda an riƙe shi a baya ba wani abu ne ba ne. Ko sun sa shi a mota ne, na sa abin da zai faru ba wani abu ne. Kawai sanu ina ce ma zai ɗauko wani abu ne, bindiga ɗauko, sai ba da ta a nan, sai na ta fito ta nan har sa bullet ɗin sai faɗi. Sai da ya ɗaga shi da faɗin ɗin, sai da ya ɗaga shi ya ji ya mutu bare, sai ya sake shi. Ni kuma sai na tafi wurin, ina zuwa sai na ga jini male male a kwalta. Shine sai na ke faɗa, "Ai sun kashe mu Abubakar, sun kashe mu Abubakar." Sai hannun mai take ce, "Wani Abubakar?" Wata mai sai da tumatir kusa da wurin, kusa da tebur ɗin ne aka yi abu. "Wani Abubakar?" Na ce, "Abubakar na Abubakar." Eh, sai kwana ta tafi, ta je ta ci ƙwallon shi wannan wanda ya abin. Hannu ta ci ƙwallon shi, ta ce, "Wallahi tallahi sai dai mu mutu da kai." Ka ji abin da fa. Ni kuma na rugo da gudu, sai na zo ni ina ga ma uwa, ina ce Abubakar na ya an kashe shi. Wani Abubakar? Na ce Abubakar na, Abubakar nawa, Abubakar ɗanki. Me ba ce an soji sun harbe shi. To kan koma a shi sun sa shi a mota sun fita da shi, sun ja shi wanda ya harbin. Sai aka je aka kama wanda ba shi yayi ba. Ina zuwa shi na ce musu ba wannan ne yayi ba, shi wannan wancan wanda ya harbi ina da bakin wando ne da farin riga T-shirt, wannan ko duk kashi baƙaƙe ne. Sai ɗana yake ce min, Nura yake ce min, "Wannan shine baba?" Na ce ba shi ba ne, ba shi ne ba. Nura sai riƙe shi dam. Sai komanda sai zo ya riƙe ni, yake ce, "Baba, mu je ofis, an ce kai ne baban shi, mu je wandi." Sai na ce to. Na kama tsallake kwata za mu je, sai ita wannan da ta riƙe wannan sojan sai ta sake shi, sai ta riƙe ni, take ce, "Ba za ka je ko ina ba, za su kashe ka a hanya."
Tun daga sun kisa suna dina ba su ne suka yi ba. Da mun taka na ɗaya, na biyu, sai kuma wata matar sake zuwa ta sake riƙe ni. Su biyu suka riƙe, suka ce ba za ka je ko ina ba. Sai Nura yake ce min, Nura ɗana sai yake ce min, "Baba, maza maza ka ce ga ma hakimi." Shikenan sai na wuce, sai na je wurin hakimi. To na je hakimi ma baya nan, ban same shi ba. Kan dawo sun janye motar sun tafi.
Kamar wani irin kalar kaya suka saka?
Shi wanda ya harbin ya sa bakin wando ne da farin shirt, farin riga shi ne. Eh, kuma ya sa face mask nan, ya sa face mask ana a bakin shi. Motoci kun sun kai 30.
Sunana Aisha.
To, ya kuke da wannan yaron?
Yaro na ne.
Labarin me yake samu ya faru da shi?
Wallahi na ya fita kenan, wallahi yan sanda suka harbe min shi, suka kashe min shi, ba abin da ya musu. Sojoji ne suka kashe min shi, ba abin da ya musu. Saboda zalunci. Baya shaye-shaye, baya shan komai, ba abin da yake yi, baya sha. Haka kawai sun bi sun kashe, sun harbe, sun kashe shi. A gaban kuma baban shi suka harbe shi, suka kashe shi. Saboda haka ina so hukuma ta shiga cikin lamarin da gwamnan jihar Kaduna su bi mun kadi.
A yanzu haka dai jami'an tsaro na ci gaba da tattara bayanai don tabbatar da gaskiyan wannan lamari. Da fatan Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kuma ya ƙara tsarewa, wanda kuma ya rasu Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya gafarta ma sauran 'yan uwa baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya.